Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Wata rawar a zo mu gani ba a lokacin yaƙin Afghanistan. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce kalaman Trump cin mutunci da tozarci ne, inda ministan harkokin wajen Holland shi kuma ya bayyana kalaman Trump ɗin a matsayin zancen kanzon kurege. Mataimakiyar mai magana da sakataren yaɗa labaran fadar White House ɗin Anna An kama gwamman malaman coci a yayin da suke zanga-zanga a filin jirgin saman Minneapolis domin wato nuna fushinsu ga jami'an tsaro na shige da fice a kan abubuwan da suke aikatawa. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce an kama malamai da dama, inda daga bisani kuma aka sake su. Daga cikin abin da ya haddasa zanga-zangar har da yadda jiragen sama ke mayar da mutanen da aka kama kasashensu na asali.
Many shops and restaurants in Minneapolis also closed their doors.
Wakilin BBC kenan ya ce yawancin shaguna da wuraren cin abinci sanyin da ake fama da shi. Dubban mutane sun fito domin zanga-zangar nuna adawa da ayyukan gwamnatin Mr. Trump. An ayyana dokar ta ɓaci a wasu jihohin Amurka a yayin da ƙasar ke fama da tsananin hunturu. Masu hasashen yanayi sun ce kusan kashi 2 bisa 3 na ƙasar da kuma mutane kusan miliyan 100 na fama da tsananin sanyi da kuma zubar kankara. An soke tashi da saukar jirage kusan 3,000 a yau Asabar. Yawancin jihohi sun baza a jami'an tsaro. Shugaba Trump ya ce gwamnatin tarayya ƙasar ta shirya yadda za a samar da agajin gaggawa idan buƙatar hakan ta taso. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, jagoran adawa a Uganda Bobi Wine ya ce sojoji ɗauke da makamai kuma fuskokinsa a rufe sun shiga gidansa, inda suka wa iyalansa dukan tsiya, sannan kuma suka keɓe matarsa a waje guda.
Bobi Wine himself went into hiding last week following
Wakilin BBC ce shi kansa Bobi Wine a makon da ya wuce sai da aka ɓoye shi a wani waje bayan wani samame da aka kai gidansa. Ya kuma yi watsi da sakamakon zaɓen da aka sanar a hukumance a makon da ya gabata, wanda ya bayyana wato shugaba Yoweri Museveni a matsayin da ya nasara, inda ya ce zaɓen an tafka makudi a cikin sa. Ana samun hatsaniya a nan da can tun bayan da shugaban rundunar sojin ƙasar ya ce an kashe mutane 30, sannan kuma an kama magoya bayan jam'iyyar adawa 2,000. Rasha ta sake kaddamar da hare-hare a manyan biranen Ukraine. Jami'ai a birnin Kiev sun ce jiragen saman su na yaƙi na kan aiki, sannan kuma hare-haren da Rashan ta kai da jirage marasa matuƙa sun faɗa larduna da dama. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Vitali Klitschko ya ce birnin nasa ya fuskanci munanan hare-hare daga wajen abokanan gaba. Shugaban rundunar sojin da ke Kiev ya ce hare-haren sun haddasa gobara a wurare akalla biyu. A birni na biyu mafi girma a Ukraine, wato Kharkiv, hare-haren Rashin sun faɗa larduna da dama, inda ciki suka faɗa kan gidajen jama'a. Magajin garin birnin ya ce akalla mutum 11 sun samu rauni sakamakon hare-haren. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. 'Yan sanda a birnin Minneapolis na Amurka sun kama wasu limaman coci kusan 100 bayan wata zanga-zanga nuna adawa da samaman da jami'an tsaro ke kaiwa akan bakin haure. Dukkan mutane ne suka fito zanga-zanga domin nuna adawa da manufofin gwamnatin shugaba Trump na shige da fice. Ga fasarar rahoton David Willis.
Harbin da aka yi wa wani Ba'amurke a farkon wannan watan da kuma tsare wani yaro ɗan shekara 5 a wannan makon su ne suka ƙara rura wutar zanga-zangar adawa da jami'an shige da fice na gwamnatin Amurka dubbai da aka tura zuwa jihar Minneapolis. Wani zaman dirshe da addu'o'i a tashar jirgin sama ta St. Paul a Minneapolis su ne suka kai ga kama limaman coci, inda dubban mutane duk da tsananin sanyin da ake suka fito zanga-zanga domin adawa da manufofin gwamnatin Trump kan baƙin haure. Shaguna da wuraren cin abinci sun kasance a rufe a Minneapolis saboda yajin aiki da ke ƙoƙarin nuna girman tasirin da korar baƙi zai yi ga tattalin arzikin yankin. Gwamnatin Trump ta yi ƙirarin cewa ta kama sama da baƙin haure 10,000.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton David Willis. To yanzu kuma sai Najeriya, inda bayan dogon tsugunni tashi yanzu a iya cewa NNPP, ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa na Najeriya, ta ɗaiɗaice. Gwamna ɗaya tilo da ta mallaka daga zaɓen 2023 a yanzu ya dangwarar da shahadarta. Har yanzu ba a ji martanin jagoran Kwankwasiya kuma uban NNPP na ƙasa kan wannan yankan baya ba. Daga Kano ga ƙarin bayan da Zahraddeen Lawan ya haɗa mana.
Yanzu dai a iya cewa kanwa takar tsami, ƙwarnafi kuma ya kwanta a fagen siyasar Kano. Jiha ƙwaya ɗaya da jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso ke da ita ta kubuce a jiya. Jami'an gwamnatin Kano da dama da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da 'yan majalisar jiha da na tarayya suna ci gaba da sanar da mubaya'arsu ga gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya ɓalle ya yi wurgi da shahadar jam'iyyar ta adawa. Sanusi Bature Dawakin Tofa shine ya miƙa takardar barin NNPP a madadin gwamnan.
Mun je ofishin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Diso da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano domin kai sako na takardar janyewa daga jam'iyyar NNPP da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi bayan kasancewarsa dan wannan jam'iyya shekaru kusan 4 da suka gabata. Iya ne ba don kuma ba saboda rikice-rikice da rashin tsari da take da shi wanda suna da alaƙa da halin da ta tsinci kanta na adawar cikin gida da rikicin cikin gida daga ɓangarori da suke ja da juna.
Yaushe ne kuma ake sa rai zai faɗi jam'iyyar da zai shiga?
Nan ba da daɗewa ba.
Wace jam'iyya ce?
Nan ba da daɗewa ba za a san jam'iyyar da kuma lokacin da zai karɓi katin wata jam'iyyar.
Ga alama dai ƙashin bayan jam'iyyar NNPP da ƙungiyar Kwankwasiya ya karye. A yanzu shahada'un 'yan Kwankwasiya na ci gaba da bayyana fita daga NNPP tare da yin mubaya'a ga gwamna Abba Kabir. Kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, kuma tsohon shugaban NNPP na Kano, na cikin jami'an farko-farko da suka sanar da aniyarsu ta bin gwamnati.
Na fita ne saboda wannan rigingimu na cikin gida, wanda kuma rigingimu na sun je ga maganar kotu. Na biyu kuma dan in ba mai girma gwamna dukkan irin gudunmawar da yake buƙata domin ciyar da Kano gaba.
Amma kamar wannan ba za a kalli kamar kun taho da shi jagoran Kwankwasiya kuma yanzu kamar kun juya masa baya ba?
Ba maganar juya baya a ciki, magana ce ta siyasa, kamar rayuwa ce, kowa yana ɗiba yadda ya ga za ta fitar masa ne, kuma ni na yi imanin har ga Allah shi ma zai ji daɗin wannan abin da aka yi.
To sai dai a iya cewa har yanzu akwai sauran 'yan amana da suka rage a gidan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, inda su ma suke jaddada mubaya'arsu ga Rabi'u Kwankwaso. Sanata Rufa'i Sani Hanga na cikin waɗanda ke cewa duk wuya dirrintsi suna tare da Kwankwaso.
To ni hali da nake ciki yanzu, ni ina tare da jagoran mu Kwankwaso, ba zan butulci ba, ba zan bi gwamna ba, saboda ban ga dalilin da zan bi gwamna ba, ban ga shi kansa gwamna, ban san me aka masa ba zai tafi, ban san me zai je can yayi ba, me kuma wa zai samu a can kuma me ya ajiye a can. Saboda haka ni matsayina ina tare da Kwankwaso.
To amma shi kamar na kusa da shi suna cewa sun yanke shawarar fita daga NNPP ne saboda rigingimu da suka yi yawa da kuma samun maslaha ta Kano ɗin don a ƙara samun ci gaba.
Wace rigima? Ba wata rigima, shi ne rigima, shi ya ƙaƙaro kansa rigima.
A halin yanzu dai za a iya cewa kan Kwankwasiya ya rabu, amma har yanzu shugabancin NNPP bai ce komai ba tukunna. Duk da yake bayanai na cewa ɓangarorin biyu sun yi wata ganawa a gidan Kwankwaso ana gab da sanar da wannan fita. Kuma babu wani bayani da ya fito daga taron, yayin da
APC. Duk da dai an samu jinkiri da tsaiko, to amma abubuwan da suka faru a wannan makon da muke ciki da kuma makon da ya gabata, musamman da daidai da ganin shugaban kasa da gwamna ya yi da su da makamantansu, sun nuna cewa lallai akwai yiwuwar tabbatar abin. Saboda haka wannan kawai ana ganin kamar karashi ne akan hasashen da aka yi ta yi da kuma tattaunawa da muhawarar da aka yi a satuttukan nan.
Akwai wani abu ne da kuke tunanin dalilin matakin?
To, su dai wanda abin da suka bayyana, a musamman shi gwamna da mukarrabansa, sun nuna cewa saboda rikicin da yake fa a cikin jam'iyyar ta NNPP, wanda kuma har ya kai ga akwai matakin shari'a da bangarori guda biyu da suke jayayya da juna. Wannan din yana cikin manyan dalilan da suka bayar. To sai dai kuma watakila ko akwai wasu dalilan da ba a bayyana ba. Amma kuma wannan dalilan da suka bayar din, akwai waɗanda su kuma ba su gamsu da shi ba, musamman kamar shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran wanda magoya bayansa sun nuna rashin gamsuwa da wannan dalilin, amma shi dai gwamna ɗin da mukarrabansa a wannan shine babban dalilin da suka bayar.
Me kuke ganin zai biyo baya, musamman ganin wannan na zuwa ne bayan ganawarsa da shugaba Tinubu?
Eh to, abin da zai biyo baya shine komawarsa ita jam'iyyar a APC din anytime, wato daga kowane lokaci daga yanzu shine shigarsa jam'iyyar APC. Sannan kuma su kuma 'yan jam'iyyar APC din ana jira a ga wani irin maraba za su yi masa, kuma wani irin shimfiɗa zai samu, musamman abin da zai shafi daidaito wajen mukaman ita jam'iyya a da watakila har da mukaman gwamnati din ma bayan ya shiga ita jam'iyyar. Sannan kuma ba ficewar gwamna da mukarrabansa daga jam'iyyar NNPP din da kuma wato tafiya ta Kwankwasiya, wannan na iya ba da dama kuma a wancan ɓangaren na jam'iyyar NNPP ko kuma a ɓangaren Kwankwasiya din a yi ƙoƙarin cike gurbin su waɗanda suka fita ɗin domin a yi sabuwar tafiya a wancan tsagin shi ma.
Me hakan yake nufi ga makomar Kwankwasiya da kuma siyasar Kano?
Eto, a wannan yana nufin cewa lissafin siyasar Kano ɗin ya canja. An samu wasu sun fito daga ɓangaren Kwankwasiya ɗin sun koma ɓangaren da da suke a hamayya ko adawa da shi. So da haka watakila akwai yiwuwar a ƙarin ƙarfi a ɓangaren APC ɗin da farko. A to amma watakila kuma ba a sani ba ko tafiya za ta iya yin tsami a ita APC ɗin, wasu kuma su sake ƙoƙarin dawowa a shi kan ɓangaren Kwankwasiya ɗin, watakila nan ma ga kuma an sake samun wani ƙarfi. Kuma a halin yanzu ɗin wasu kalamai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya a baya-bayan nan na cewa akwai masu fuskantar matsin lamba, musamman masu mukamai, ya nuna cewa ya ba su izini, an matsa musu su tafi. A to wannan ya sa ba lallai a iya gane waye ya taho da zuciya ɗaya, a waye kuma ya taho da jan kafa ta umarnin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. A to wannan ya sa ba lallai a iya gane takamaimai watakila ƙarfi ko rashin ƙarfi ko na kasin da ɗaya daga cikin ɓangarorin ya samu. Amma dai kuma a hankali a tafiyar na iya tantance kanta, kowane ɓangare na iya yadda da amincewa ko kuma na iya ƙin amincewa da wanda ya bi shi ko kuma ya bar ta kansa da shi.
Malam Kabiru Sufi, malami a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a da ke Kano kenan. Yarima Harry na masarautar Burtaniya ya yi kira da a mutunta tare da faɗin ainihin gaskiyar sadaukarwar da sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO suka yi a lokacin fagen daga a Afghanistan. Harry, da ke martani kan kalaman Trump game da NATO, ya ce shi ma ya yi aiki a wancan lokaci kuma har ma ya kulla abota da mutane da dama. Sau biyu da ana tura Yarima Harry da cikin tawagar sojojin Burtaniya zuwa Afghanistan. Ga Badriya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Yarima Harry ya yi kalaman ne a jiya Juma'a lokacin da yake jinjina ga sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO waɗanda aka kashe a fagen daga, ciki har da sojin Birtaniya 475. Yana kuma mai da martani ne kan takaddamar da kalaman shugaba Donald Trump na Amurka suka haddasa a hirarsa da kafar yaɗa labarai ta Fox News a ranar Alhamis. Mr. Trump ya ce sam Amurka bata taɓa buƙatar dakarun tsaro na NATO ba, amma da an yi magana sai su ce sun tura dakaru Afghanistan sun kuma zauna a can na ɗan lokaci. Sannan ya ce ba ma a sahun gaba a fagen daga suke ba, ya kuma ƙara da cewa ba shi da tabbacin ko sojojin ƙawancen za su taimaka wa Amurka idan buƙatar hakan ta taso. Kalaman Mr. Trump dai sun janyo Allah wadai daga ƙasashen Turai, inda Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya kira su da cin mutunci da tozarci. Birtaniya da sauran ƙasashe sun bi Amurka zuwa Afghanistan bayan ƙawancen tsaro na NATO ya ɗauki mataki jim kaɗan bayan kai harin 11 ga watan Satumba a cibiyar.